Na janye haye-hayen sallah.
Da ƙarshe dai Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya sanar da janye hawan sallah da ke yunƙurin gabatarwa a jihar Kano. Tun bayan da kotu ta yanke hukunci ake dakon sauraron hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Ɓangarorin suka ja daga akan cewa kowanne daga cikinsu sai ya yi hawan sallah a jihar Kano. Inda a ɓangaren Aminu Ado suka sanar da cewa za su yi nasu hawan sallan daban, inda a ɓangaren Sarki Muhammadu Sanusi ma suka tabbatar da cewa za su yi hawan sallan nasu. Inda gwamnan jihar Kano ya ƙarfafa wa ɓangaren Muhammadu Sanusi na biyu gwiwa da cewa su fito su yi hawan sallar su. Inda shi kansa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya tabbatar da cewa za su bayar da tsaro a ranar domin ganin an zauna lafiya a jihar Kano. Sai dai a wannan lokacin Sarki Aminu Ado Bayero ya fito ya bayyana cewa shi ya janye daga wannan hawa da aka sanar da cewa zai yi a wannan shekara.
Muna sanar da dukkan jama'armu kuma muna haƙurtar da su kan wannan hukunci da muka yi na janye haye-hayen sallah saboda kiyaye zaman lafiya a garinmu mai albarka Kano da ƙasa baki ɗaya. Yanke wannan hukunci ya biyo bayan nasihohi da muka samu daga malumanmu da muke ganin girmansu da darajarsu da kimarsu, kuma suna da matsayi babba a wajenmu. Sannan da kiraye-kiraye daga shugabanni da iyaye waɗanda suka isa da mu, sannan da kuma shawara da muka yi da 'yan majalisar. Muna addu'ar wannan janye haye-hayen sallah da muka yi zai zama sanadin ƙarin zaman lafiya a garinmu